Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan ka jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Da fatan Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu. Cikin wannan bidiyo ina so in tattauna akan wata mas'ala da na ga ana tattaunawa akan ta cikin 'yan kwanakin nan, wanda kuma lokaci bayan lokaci akan tattauna akan ta ko abin da ya kama da haka. Wannan mas'ala ita ce cewa takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. Takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. To akan wannan ne nake so in yi wani ɗan gajeren bidiyo da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala cikin littafinsa yana cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya ce kuma Ubangijinka shi ke halittar abin da ya yi nufi kuma ya zaɓi abin da ya yi nufi cikin halittarsa. Ya ce da ɗai zaɓi bai kasance gare su ba, ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah kan abin da suke yi na haɗa shi da wani. Wannan aya tana tabbatar da cewa Allah ta'ala shi kaɗai shi ya halitta, sannan kuma Allah ta'ala shi kaɗai shi ke zaɓar wani abu ya fifita shi kan wani a cikin halittarsa. Ba wanda yake da iko ko damar ya fifita wani abu ko ya ɗaukaki wani abu akan wani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan aya da Allah ya ambata a nan ta yi kama da wata da take cikin suratul A'raf da Allah ta'ala yake cewa ala lahul khalq wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Allah ce ku saurara, halitta ta tabbata gare shi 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 kadai, wato Allah, wal amru, haka nan al'amari ko umarni ya tabbata gare shi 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 kadai. To za mu ga wannan aya da take cikin suratul A'raf tana dacewa da wannan, domin faɗin sa wa rabbuka yakhluqu ma yasha yayi daidai da alalahul khalqu, wa yakhtaru kuma yayi daidai da wato wal amru. Saboda haka shi al-ikhtiyar yana ƙarƙashin al'amari ne, kamar yadda kuma wato al-khalqu shine yake dacewa da wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Saboda wannan ne za mu ga Allah ta'ala ya fifita wasu abubuwan akan wasu, ya fifita wasu garuruwa akan wasu, ya fifita wasu halittu akan wasu. Allah ta'ala misali ya fifita kasuwanni akan masallatai, wanda inda a ce za a yi awo da tunani irin na mutane musamman a zamanin yanzu yadda aka raji akan abin da ya shafi duniya da ƙawarta, to da za ka ga wani zai iya tunanin a fifita kasuwa akan masallaci. Amma Allah ta'ala ya fifita masallatai a duk inda suke akan kasuwanni, kamar yadda ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa mafi soyuwar garuruwa ya zuwa ga Allah su ne masallatai, mafi kyamar wurare zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala su ne kasuwanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, ya tabbatar da shi a cikin sunnarsa. Saboda haka duk wani waje da yake masallaci ne yana gaba da duk wani waje da yake kasuwa. Don wannan Allah ta'ala shi ne mai haƙƙin ya fifita wani abu akan wani, kuma yana daga cikin shishigi wani ya ce zai fifita wani abu akan wani ba tare da ya dogara da wato nassi ba, ba tare da ya dogara da wani abu cikin Alƙur'ani ko cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Game da abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ake jingina masa na athar, duk wani abu da aka ce wannan an jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka yana da matuƙar girma, yana da muhimmanci a wajen musulmi. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi yake cewa lokacin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga sahabbai sun kasance idan manzon Allah ya alwala kamar za su faɗa da junansu, kamar za su rigima wajen ɗaukar ragowar ruwan da ya alwala. Kamar yadda ya faɗa ya ce wa idza tawadda'a kadu yaqtatiluna ala wudu'i. Idan ya alwala sai kaga suna dabda su.
Za su yi wato faɗa, za su yi rigima akan wannan ruwa na alwala na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma idan muka dawo kan ita wannan magana da ake ta cewa takalmin annabi ya fi kowa, ina ga wala Allah asalinta shine maganar fadar bege da ya a cikin waƙensa da yake cewa la ilaha illallahu annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa. To idan muka kalli ita wannan magana akan kanta, za mu ga magana ce wadda take cike da jahilci ƙwarai da gaske. Magana ce wadda ta saba da abin da yake kai tsaye na wasu nassosi waɗanda suke tabbatattu. Domin idan mutum ya ce takalmin annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, to kaga fa shi kansa annabin ya shiga ƙarƙashin kowa ɗin. To wane ne zai ce takalmin annabi ya fi annabi? Ba na zaton akwai wani mai hankali ballantana ma'abocin ilimi da zai faɗi wannan. Idan aka ce takalmin annabi ya fi kowa, to sayyidina Abubakar ya shiga ƙarƙashin kowa ɗin nan. Wane ne zai ce takalmin annabi ya fi sayyidina Abubakar? Hakanan Sayyidina Umar, haka nan sayyidina Uthman, haka nan Sayyidina Ali, na Fatima da sauran dukkan sahabbai waɗanda suke masu daraja. Wane ne zai fifita takalmi akan waɗannan mutane da Allah ta'ala ya tabbatar da daraja da fifikonsu? Saboda haka abin da ya shafi fifita wani abu akan wani abu ana dogara ne kawai akan nassi. Game da abin da aka jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na athar, za mu ga iri biyu ne. Akwai abin da yake wani yanki ne daga jikin annabi sallallahu alaihi wasallama, juz'un minhu, kamar gashinsa sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma abin da ake jingina masa a babin idafa, kawai ana raba abin ne zuwa gare shi, kamar silken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kwagir manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, takobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan abubuwan dukkaninsu ana jingina su zuwa ga manzon Allah a babin idafa, amma ba daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka fito ba. To kuma idan muka duba rayuwar magabata, za mu ga sun mu'amalanci irin waɗannan athar ɗin da nau'ukansu guda biyu, kowanne gwargwadon irin kima da darajar da yake da ita. Game da abin da ya fito daga annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga irin yadda suke ɗaukaka abin su kuma ba shi daraja wadda take maɗaukakiya ƙwarai da gaske. Akwai hadisi da al-Imam al-Bukhari ya fitar daga Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin yake cewa ya ce da Abida akwai wasu gashin annabi sallallahu alaihi wasallama a wajensu. Ya ce sun samu wannan gashi ta hanyar Anas ɗan Malik ko ta hanyar iyalan Anas ɗan Malik. To shine sai Abida yake cewa la an takuna indi sha'aratun minhu ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. A ce ina da gashi ƙwaya ɗaya daga cikin irin wannan gashin ya fiye min soyuwa, na fi son sa akan duniya da abin da yake cikin ta gaba ɗaya. Kaga wannan wani abu ne da ya fito daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka ka ji maganar da magabata suka faɗa a kai. To amma game da abubuwan da ake jinginawa zuwa gare shi a babin idafa, suna ɗaukan su da matsayi kuma suna ba su daraja irin wadda ta dace da su. Misali a cikin Sahihul Bukhari ɗin dai har yanzu Bukhari ya fitar da riwaya daga Isa ibn Tahman wanda yake cewa Anas dan Malik ya taɓa fitowa da wasu takalma silifa guda biyu wanda babu gashi a jikinsu, na alaini jardawa ne jardawai, na alaini jardawai ne, ce ya fito mana da takalma guda biyu wanda babu gashi a jikinsu kuma suna da igiyoyi guda biyu. Shine Thabitul Bunani ya gaya mana bayan Anas dan Malik ya shiga gida, ya ce waɗannan takalman da kuke gani takalman annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wato takalman suna da daraja ta yadda ka duba ga har zuwa lokacin da su Thabitul Bunani suke riwaya a wajen Anas dan Malik, Anas dan Malik ya tsare waɗannan takalma saboda ana ganin su da kima, ana ganin su da daraja, saboda manzon Allah ya saka su sun taɓa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ana neman albarkar da take jikin waɗannan takalma na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka za mu ga makamancin wannan game da kofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa al-Imam al-Bukhari ya babi ya ce babu shurbi min qadhin nabi sallallahu alaihi wasallama wa aniyatihi, babun da yake nuna falalar shan wani abu daga kofin annabi sallallahu alaihi wasallama ko ƙwaryarsa. A cikin wannan babin sai ya kawo riwaya ta Abu Burda.
Abu Burda yake cewa Abdullahi ibn Salam ya ce da ni, ala asqika ko usqika, fuskoki ne guda biyu duk ana iya karantawa. Yace ala asqika min qadahin nabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu bana shayar da kai ruwa ba daga kofin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan wani abu ne na alfarma, na daraja da matsayi a ce mutum an shayar da shi ruwa amma daga kofin da yake na annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda ba daga jikinsa suka fito ba, amma za mu ga yadda magabata suka ɗauke su da daraja da girma, sai dai ba za ka iya kwatanta su da abin da ya fito daga jikin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da ya fito daga jikin annabi sallallahu alaihi wasallam shine muka ji wani daga cikin magabata yana cewa ya samu irin wannan gashi ya fiye masa duniya da abin da yake cikinta. Don haka a nan a ƙarshe abin da nake so in ja hankalinmu a kai, irin waɗannan abubuwa mu daina kutsawa a cikinsu ba tare da ilimi ba. Malamai sun yi magana akan takalman manzon Allah, sun yi magana akan kwajirinsa, sun yi magana akan silkensa, sun yi magana akan dokinsa, sun yi magana akan alkyabbarsa, kuma sun faɗi maganganu waɗanda suke na ilimi. To mu koma zuwa maganganun ma'abota ilimi. Shi kansa fadar bege da ya wannan waƙa cikinta yake cewa annabi Muhammadu takalminka ya fi na kowa. Wannan kawai uzurin da za ka yi masa shine jahilci ne yasa ya faɗi wannan, amma bai kamata wani mutum wanda ba shi da ilimi ya faɗi magana ba kuma a zo a dinga cece ku ce a kanta. Wannan sai ya zama aljahlul murakkab, ya zama cewa mutane ba su sani ba kuma ba su san ba su sani ba, tunda ba wasu bakin abubuwa ba ne. Duk malamai sun tattauna akan waɗannan abubuwa na athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisi na Abdullahi dan Umar wanda shi ma yana cikin Sahihul Bukhari, wanda yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙi zobe na azurfa, ittakhadha annabi sallallahu alaihi wasallama khataman min wariq. Manzon Allah ya riƙi wani zobe na azurfa sai ya sanya shi a hannunsa. Kuma sunnan manzon Allah ana sa zobe a hannun hagu ne a ƙaramin ɗan yatsa wanda ake ce da shi khinsar. To manzon Allah ya sa shi a hannunsa na hagu a kuma wannan ƙaramin ɗan yatsa. Wannan zobe ya zauna a hannun manzon Allah tsawon rayuwarsa har ya koma zuwa ga Allah. Bayan manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, sai sayyidina Abubakar ya gaji wannan zobe daga wajen manzon Allah dan ya gaji kujerarsa. Bayan sayyidina Abubakar ya rasu, sai Sayyidina Umar ya gada daga wajen sayyidina Abubakar dan shi ma ya gaji kujerarsa, ya gaji kujerar manzon Allah. Sannan lokacin sayyidina Uthman shi ma da ya zo sai ya gaje shi daga wajen Sayyidina Umar. To akan sayyidina Uthman wannan khatami ko zobe ya bata, ya fada cikin wata rijiya da ake ce da ita Bi'ru Aris. Aka neme shi neman duniya aka kasa gano shi. To abin da wannan yake nuna mana shi kuma duk wani abu da za a zo a ce wannan na annabi ne, to yana da matuƙar wahala mu iya tabbatar da shi a zamanin yanzu. Domin ka duba ga wannan zoben da aka ɗauke shi da muhimmanci, sayyidina Abubakar ya gada daga wajen manzon Allah, Sayyidina Umar ya gada daga wajen sayyidina Abubakar, sayyidina Uthman ya gada daga wajen Sayyidina Umar, amma a ƙarshe wannan zoben an rasa shi ya ɓata. To da wannan ne malamai suka kafa hujja cewa abubuwan da ake jinginawa zuwa ga manzon Allah na athar bayan rasuwar manzon Allah da shekaru waɗanda suke masu tsayi, abu ne mai matuƙar wahala a iya tabbatar da wannan nisba. Yana da wuya a iya tabbatar da cewa wannan na manzon Allah ɗin ne, tunda tun a zamanin sayyidina Uthman ga zobe wanda aka muhimmanta shi, aka ba shi muhimmanci, amma an neme shi an rasa. Saboda haka zai wuya ka iya tabbatar da wani abu a yanzu wanda za a ce wannan na annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma malaman tarihi sun faɗi abubuwa da yawa waɗanda suke tabbatar da an rasa irin waɗannan athar ɗin. Misali, daga cikin irin abubuwan da aka tabbatar da cewa an rasa su, akwai wasu takalma guda biyu wanda suke a Dimashq. Dimashq shine wanda tura suke cewa Damascus, wato babban birnin ƙasar Syria ta yanzu. To waɗannan takalman guda biyu ana jingina su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma malaman tarihi sun tabbatar da cewa takalman nan an rasa su, an lalata su, an ɓatar da su a shekara ta 803 na daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wani mayaƙi da ake ce da shi Taimur Lank, wanda jika ne na Genghis Khan, wanda ya kafa daular Mughal ta biyu, ya zo ya yaƙi ƙasar wato musulmi, ya yi ta'adi a cikin ƙasar musulmi. Daga nan aka rasa waɗannan takalma guda biyu, babu su, babu abin da ya kama da su.
Hakanan akwai alkyabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har zuwa ƙarshen daula ta Abbasiyya ana ganin wannan alkyabba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Asalin ita wannan alkyabba, manzon Allah ne ya bada kyautarta ga wasu mutane a garin Aila. Garin Aila ɗin wani yanki ne yanzu a ƙasar Jordan ta yanzu, a kudancin ƙasar Jordan ta yanzu. Manzon Allah ya aika musu da wasiƙa, ya haɗa da wannan, wato ya haɗa da wannan alkyabba tasa ya ba su. To a lokacin da aka kafa daula ta Abbasiya, Abul Abbas As-Saffah, wanda shine farkon sarki a cikin daula ta sarakuna na daular Abbasiya, sai je wannan gari na Aila, sai ya ba da kuɗi ya siyi wannan alkyabba ta manzon Allah. Kuma ya siye ta da daraja da matsayi da kima irin wadda ta dace da ita, domin kamar yadda malamai suka ambata, ya siye ta akan dinari 300. Dinari 300 ɗin nan, in ka lissafa ƙimarsa a yau, ya kai miliyan 180. Akan haka yasa ya sai wannan alkyabba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibnu Kafir yake cewa wannan alkyabba ta kasance ana gadatta a cikin Banul Abbas, ya tawarathunaha ko ya tawarathunaha khalafan an salaf. Sun kasance suna gadatta, wanda ya zo daga baya gada daga wanda ya rigaye shi, haka suka dinga gadatta. To amma ita kanta, malaman tarihi sun nuna a shekara ta 656 na daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Tattar suka zo suka yaƙi musulmi, sun batar da wannan alkyabba, ita ma an neme ta a rasa. To saboda haka jama'a, mu zamo masu taka tsantsan. Aka ce wannan abin an jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu ɗauke shi a matsayin kamar kowane irin abu yake. Mu zamo masu bashi kima da darajar da ta kamace shi, ko da ba mu da tabbaci akan wannan nisba ɗin. Amma kuma ba daidai bane ba abinda an san ba a bashi wata kima irin wadda Allah ko manzon Allah ya baiwa abun ba, shikenan kawai da molanka, kawai da jahilci da tunani, kawai mutum ya zo ya ce ai abu kaza ya fi abu kaza. Wannan ba daidai ba ne ba. Dole ne duk abin da za mu faɗa ya zama mun auna shi da abin da ya zo na nassosi na shari'a. Ba kawai mutum yana buga iska ba ne kawai sai ya faɗi wani abu, shikenan kuma sai wannan abin ya zama daidai, ko da ko ya jingina wannan abin zuwa ga Allah ko ya jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lalle mu yi taka tsantsan, hatta abubuwan da suke jamadat, in aka jingina su zuwa ga manzon Allah suna samun wani matsayi kuma na daban. Domin za mu ga akwai kututturan dabino da manzon Allah yake yin huɗuba a kansa a Madina. A lokacin da manzon Allah ya samu dama, aka zo aka yi masa mimbari, ya daina yin huɗuba akan wannan kututture na dabino, kamar yadda kisa take cikin Sahih Bukhari. Sai aka zo wannan kututturen dabino ya dinga gursheƙen kuka, yana kuka, yana kuka a juma'ar da aka daina yin huɗuba a kansa. A kututturen dabino wanda jama'at ne, ba shi da hankali. To haka nan kamar takalmin manzon Allah, kamar alkyabban manzon Allah, kamar kwajir manzon Allah, duk waɗannan abubuwa ne masu daraja, kuma malamai sun ambaci darajar su, amma darajar ɗan adam daban take. Darajar ɗan adam Allah ne ya tabbatar da ita. Allah ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce lalle haƙiƙa karramna bani adam, mun girmama bil adama, wa hamalnahum fil barri wal bahr, mun ba su abin hawa akan ƙasa da kuma a cikin teku, dabbobi da irin su mota da ake hawa da irin su jiragen ruwa da sauransu. Wa razaqnahum min at-tayyibat, kuma mun azurta su daga abubuwa masu daɗi. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kuma mun fifita su akan da yawa daga cikin waɗanda muka halitta fifitawa. Malamai sun yi riko da wannan aya akan nuna cewa ɗan adam shine gaba a cikin jinsin irin waɗannan halittu, kamar dabbobi, kamar tsirrai, kamar abubuwan da ba sa motsi, jamadat. Ɗan adam yana gaba da su da nassin wannan aya. Don haka shishigi ne wani mutum ya zo ya ɗauko wani abu wanda Allah bai faɗi darajarsa ba, wanda manzon Allah bai faɗi darajarsa ba, sannan sai ce wannan abun ga darajarsa. Muna fatan Allah ta'ala ya ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon bi, ya ganar da mu ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Ƙarshen abin da zan faɗa shine maganar da Hariri ya faɗa cewa wa in tajid aiban fasuddal khalala jalla man la aiba fihi wa ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.